Assalamu alaikum, mun gode Allah wanda Allah ya ba mu ikon azumi na 2026, wanda muka yi azumi mun gama lafiya a ƙasanmu Kamaru, wanda ƙasa ne mai albarka, ƙasa ne mai zaman lafiya, wanda kowa ya sani ƙasan Kamarun ƙasa ne mai zaman lafiya, da shugabanmu President Paul Biya, wanda kowa ya sani mutum ne mai zaman lafiya. Muna godiya kuma duk manyanmu da malamanmu da sarakunanmu da wannan tafsirin da aka yi na watan azumi mai albarka, Allah ya karɓa mana. Kuma muna godiya duk manyan mutanen Kamaru a duk inda musulmai suke, Allah ya ba mu sa'a, kuma wannan azumin da aka yi Allah ya karɓa mana. Don duk malamai Kamarun da abin nan zaman lafiya, duk tafsirin da muka yi da duk addu'an da ake yi a ƙasan Kamaru na zaman lafiya. Kuma wannan zaman lafiya muna roƙon Allah, Allah ya tabbatar da shi a nan ƙasan Kamaru, don dama ƙasanmu ƙasa ne mai zaman lafiya, shine muke nema. Muna gargaɗi kuma wannan lokacin sallah samarinmu, don samari in sun ɗauki mashin moto suke hawa ba sa lura sai abin nan, don Allah su yi haƙuri, su yi sallah lafiya, su daina ganganci a kan hanya ko kuma a duk inda suke, don ba mu so mu yi asaran mutane inda ake yi. Wani sa'i in sun tashi ɗauki moto ko an sauko idi, ba su san inda suke ba, suke abin nan. Kuma muna yi wa manyan mutanen gwamnati addu'a, wanda wannan lokacin da muke a lokacin sallan azumi, wanda Allah ya kawo mu a wannan lokaci na 2026, an yi azumi lafiya, mun gode a Allah. Muna gode a ƙasar mu Kamaru, don waɗansu ƙasashe sai ka ga abinci ya haura, amma ƙasa mu Kamaru saukan abinci yake in watan azumi ya zo. In ka je, ba talla nake ba, in ka je Bawo za ka ga kowane lokaci rage kuɗi suke yi na sugar. Ina gode kuma mutanenmu na shayin Dawara, don bana an sha shayi a gidan nan kowane lokaci tun da aka farkon azumi har zuwa ƙarshe ana zuwa karɓan suga da azumi. Muna godiya mai gidanmu kuma Alhaji Baba Ɗan Fullo, wanda kowa sani mutum ne wanda yake taimaka mana a ƙasan Kamaru, kuma yana taimaka duk duniya, yana taimaka kuma duk inda ake ce musulmi na nan ana taimaka musu. To mun gode Allah, Allah ya ba su lafiya, Allah ya daɗa ba su ƙarfin yi, don gaskiya mai gidanmu mutum ne wanda yake aiki. Ba wai azumi ya wuce ko an yi sallah ba, ko yaushe ƙofa na buɗe, kowa zai karɓi shayinsa, don shayi har gobe muna bayarwa, babu abin nan. Kowane lokaci mutane suke son shayi, gida na buɗe yake, su zo su yi abin nan. Kowa san Alhaji Adamu mai shayi, kuma mai kyauta ne, mai alheri. Muna godiya kuma manyanmu na Duwala, wanda muke fara da gwamnanmu wanda aka sani, gwamnan Duwala, da préfet da su sous-préfet mu duka, inda sécurité yake tafiya Duwala, ba mu da wani problem a Duwala. Gashi mun yi azumin mu, komai da komai ya wuce lafiya. Musulmai na yi musu godiya kuma suna gode musu da duk irin gudunmawa da gwamnati ta ba mu a nan Duwala ko kuma cikin ƙasan Kamaru, wanda komai ya wuce tun da aka fara azumi har an gama, ba abin da aka samu sai addu'a. Allah ya karɓa mana, kuma alamai mu Allah ya ba su ladan abin da suka yi aiki a watan azumi ne, da kuma sarakunan mu. Allah ya bar mu lafiya, Allah ya ba mu shugabanmu cin gaba, don mutum ne mai zaman lafiya, kuma duk wanda ya bi shugabanmu ya san mutumi ne wanda yake son zaman lafiya, kuma zaman lafiyan nan shine muke addu'a ya tabbata. Duk watan azumi ana ta addu'a, Allah ya karɓa mana. Mun gode, mun gode kuma wannan tasha mai albarka, wannan TV wanda dama namu ne, kowane lokaci muna tare da su, wanda duk lokacin da komai, duk abin da ya zo shashinmu ana share mana hawaye. To muna kore musu, muna godiya kuma sauran ƙungiyoyi, don akwai Sidirko, akwai ya duk wanda ƙungiyoyi ne na musulmai wanda yake taimaka. To mun gode muku, Allah ya muku albarka. Mun gode da wannan sallan azumi wanda aka yi shi lafiya. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Jama'a, muna yi muku godiya Muna muku barka da shan ruwa. Muna godiya dukkan malamanmu da suka zauna wata guda suna tafsiri a masallatai masallatai, suna addu'o'i, suna addu'a wa ƙasa da mu duka. Allah ya musu albarka. Allah ya ba su ladan aikin da suka yi. Kuma muna yi wa barka da sallah wa shugaban ƙasa da kanshi Paul Biya. Muna Allah ya ba shi lafiya. Allah ya ba shi lafiya don ba mu gaji da shi ba, muna son shi kuma a ƙasanmu. Allah ya ba shi lafiya da shi da iyalan shi gabaki ɗaya da famin shi gabaki ɗaya, barka da sallah. Da kuma muna yi wa barka da sallah wa gouverneur mu na Duwalan nan, barka da sallah. Da shi kuma Monsieur le Préfet na Douala, barka da sallah. Da Monsieur le maire de la ville, barka da sallah. A Douala deuxième muna yi wa barka da sallah wa Madame le maire, barka da sallah wa sous-préfet mu na Douala deuxième. Ya barka da sallah wa dukkan sarakanmu da suke can sashin Douala deuxième, dukansu gabaki ɗaya, duk sarakai da arna da musulmai, barka da sallah. Muna barka da sallah wa dukkan jama'an cikin Douala deuxième na partinmu RDPC, OFRDPC. Muna kuma yi wa su jeunes samarai su dinga hankali, saboda ran sallan nan kaman abin nan ne, sai ga mutum na gudu da moto uku, mutum huɗu a kai, biyar, bayi da kyau. Saboda in ya je faɗi yanzu, kaga ya jawo fitina kenan. Fitina mutum biyar ko mutum huɗu. Ka gani inda ya tafi su biyu a kan moto a kuma a hankali, da kaga wannan abin bai zo ba. Muna musu ƙorafin cewa su daina wannan abin na sallah, su daina yi saboda hatsari ne. Kowa na nan yana inda ya ga dama yake tuƙi. Saboda haka su daina, su bi doka, su yi abu a hankali, su je su yi sallah su dawo. Mun gode da yawa.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ne Abubakar, sarkin anguwan Makiya, président de l'Assemblée des chefs traditionnels musulmans et assimilés de la région du Littoral. Ina muku, muna yi wa al'umma anguwana godiya ga shi wannan azumi ya kawo kai, kuma na musu godiya domin an yi azumi na lafiya da kuma ba waɗansu abubuwan da ya faru. Muna godiya kuma malamanmu masu tafsiri sun yi tafsirin su lafiya. Abin da suka yi, Allah ya ƙarfa munu, Allah ya ba mu sa'a kuma a cikin abin da aka yi. Bayan haka kuma ina ƙoƙari jawo kunne wa 'yan al'umma anguwa da duk shashin anguwa na gari akan cewa ga shi sallah, za a yi sallah, a yi hankali da abubuwan da yake ci, kamar maganan moto da mota, don guje-guje bai da wani amfani. Ga shi lokaci kuma ya sake ba hali yanzu sosai. A kowane abu ana ƙoƙari a tafiyar da shi da hankali domin kada a jawo hankalin iyaye su je su shiga waɗansu dépenses ko ɓata kuɗi a banza. Shi ne wannan jan hankali kan cewa in an je sallan idi a dawo lafiya, a je lafiya, a dawo lafiya ba tare da waɗansu abubuwa ba, domin ranar murna ne, ranar sallah ne. Kuma ina gode wa sarakuna, wato abokanai na sarakuna da muke tare da su. Mun yi abubuwa da yawa a cikin wannan wata na azumi na alheri. Allah ya saka munu, kuma Allah ya ba mu ƙarfin riƙo da ya ba mu wannan lokaci, ya ba mu wannan ƙarfin, Allah ya ba mu ƙarfin riƙon masarautanmu. Da kuma na musu kafin a isa sallah, muna musu barka da sallah, barka da sallah, Allah ya maimaita munu na wani shekara. Ina wa shugaban ƙasanmu barka da sallah, wa ministoci, wa kuma gouverneur région du Littoral, da préfet da sous-préfet mu na arrondissement Douala 2e, ina musu barka da sallah. Mun yi azumi lafiya, mun yi yadda ya kamata, da kuma addu'o'in da aka yi na zaman lafiya na gari, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu a cikin wannan lokacin da aka yi nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode da Allah da ya kamu wannan wata na azumi mai albarka. Mun soma shi lafiya kuma gashi mun gama shi lafiya. Alhamdulillah. Yau sallah, muna gode da dukkanin malamai da suka yi tafsiri a wannan watan azumi mai albarka. Malamai da suka yi ƙoƙari tun zuwa farkon azumi har zuwa ƙarshen azumi, suka yi nasihohi, suka ja hankulan jama'a gabaki ɗaya game da wato tafiyar addini, yadda musulmai za su dinga tafiyar da addini. To alhamdulillah, muna fata Allah ya sa musulmai gabaki ɗaya wato sun fahimci wato faɗakarwa da malamai suka yi a masallatai gabaki ɗaya. Kuma muna yi musu godiya wayannan malaman da suka yi ƙoƙari suka yi wannan aikin Allah. Allah ya saka musu da alheri. Jama'a kuma da suka je su ma suka saurari dukkanin jawaban malamai a wannan wata na azumi, Ubangiji Allah ya ba mu lada gabaki ɗaya, Allah ya saka mana a mizani. A wannan muna yi ma jama'an musulmai gabaki ɗaya na area na duniya gabaki ɗaya, na nan cikin Kamaru da kuma gari da suke nan kusa da Kamaru kamar su Najeriya da sauransu, muna musu su ma barka da sallah. Muna fata Ubangiji Allah ya maimaita mana. Ubangiji Allah ya ba mu lada da albarkan da ake samu a cikin wannan wata da wannan sallan da muka yi. Muna yi kuma da shugabanninmu gabaki ɗaya, zuwa mai ƙasanmu, shugabanmu mai ƙasa da kuma dukkanin ministocinsa da sauransu, muna musu barka da sallah. Muna kuma da jama'an duniya gabaki ɗaya, jama'an Duwala, Yawunde, Kamaru dai gabaki ɗaya da sauran gari, muna musu suma barka da sallah. Allah ya maimaita mana. Mun gode da yawa, kuma muna gode da kuma tashoshinmu wanda suke yaɗa duk wani al'adunmu na addini da na gargajiya da sauransu. Muna musu fatan Ubangiji Allah ya daɗa saka musu da alheri, Allah ya daɗa ɗaukaka ku, Ubangiji Allah ya saka ku fi haka. Muna muku addu'a, za mu ta taya ku da addu'a. Muna fata kuma Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan garinmu na Kamaru. Kuma muna kira ga matasa da wannan sallah, sallah ne mu san cewa abu ne da za a yi murnan sallah. Murnan sallah kuma ba abin da za a je ana wasannin da zai je ya kai wato yara da tafiya wato yin mugayen abubuwa, ko kuma su je su ɗauki ko babur da sauransu suna wasannin da ba shi da kyau, har su je su rasa rayukansu ko kuma su je su ji ciwo. Kuma da wani yaran da suke tafiya kamar gidajen rawa da sauransu, an fito daga watan ibada kuma a je a ɓata shi a cikin hanyoyin da ba shi da kyau. To shi sa muna kiran iyaye da a ci gaba da yi ma yara tarbiyya da ya cancanta, a ja musu hankali, a yi musu nasiha, a nuna musu hanyar da suke bin nan ba hanya ba ne mai kyau. Muna fata kuma jama'a gabaki ɗaya da yaran za su fahimci abubuwan da ake faɗa saboda kare kansu.
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Muna fatan kuma kowa ya wuni lafiya, Allah ya sa haka, amin. A yau ina wannan tashan masu albarka na godiya ga al'umman wannan birni na Duwala wanda suka saurari tafsirai iri-iri ga malamai a ko'ina da karatuttuka da aka yi ta yi da daddare da kuma la'asar a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan.
Muna godiya sosai, Allah ya saka muku da alheri, Allah kuma ya biya ku da mafificin wato lada, shine gidan aljanna. Allah kuma ya bar zumunci, saboda kun nuna mana ƙauna, kun nuna mana kuma kuna tare da mu a koyaushe. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Abu na gaba, ina kira ga samari, musamman na wannan birnin mai albarka, cewa ga Idi yana zuwa, kuma Idi ranar farin cikin musulmi ne a ko'ina yake, ranar murna ne a gare mu. Ya kamata iyaye na farko su faɗakar da 'ya'yansu a gurin bukukunan wato sallah, irin fitan da yara za su yi da kuma irin gurare wanda yara ƙanana za su tafi. Ya kamata iyaye su ja hankalin 'ya'yansu su gane cewa ranar farin ciki ne, amma idan kuma muka saki 'ya'yanmu kaman yani tumaki, abin zai iya kawo mana matsala. Ku duba irin abubuwan da suke faruwa mafi yawanci ran sallah, zaka ji yaro ya yi hatsari akan mashin, yaro mota ya buge shi, abubuwa suna faruwa irin wannan. Ya kamata iyaye su ɗauki mataki. Idan 'ya'yanka za su fita, to ka san ina za su je kuma da wa za su fita. Kar a bar yara suna yawo a titi kaman awaki haka, bai da wani amfani. An fita daga murna, ana fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta mana zunubanmu a wannan wata, ya buɗa mana, ya yi mana arziki mai albarka, kuma a zo a shiga baƙin ciki bai da amfani. Ya kamata iyaye su kiraye 'ya'yayensu akan wannan, su faɗakar da su. Allah kuma ya sa mu dace. Allah ya ba mu ladan wannan azumin da muka yi da ƙiyamun laili da sauran ibadodi gaba ɗaya da sadakokinmu gaba ɗaya, Allah ya karɓa. Sannan a ƙarshe ina godiya ga sarakanmu, su ne shugabanninmu a kan addini yau a wannan garin, musamman Sarkin Hausawan Duwala. Muna godiya a gare ka, muna ƙara jaddada godiya da irin gudunmawa da ka bayar guraren rufe tafsirai na unguwannin nan gaba ɗaya ka halatta. Allah ya ƙara ma daraja, Allah ya ƙara ma ɗaukaka, Allah kuma ya sa ka ga bayan maƙiyanka, Allah ya fishe ka kunyan duniya da lahira. Addu'an da za mu rinƙa yi ma kenan, saboda dole mu yi maka addu'a, mu yi ma sauran sarakanmu addu'a gaba ɗaya, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shugabanninku ku rinƙa yi musu addu'a na alheri, ko da suna zaluntan ku ne, ku yi musu addu'a na alheri. Ballantana ba wanda yake kuka da kai sai dai Allah ya sa albarka kowa yake. To saboda haka Allah ya ƙara albarka a rayuwanka, kuma ya ƙara albarka a kan iyalanka da masarautanka gaba ɗaya. Wato muna ci gaba da yi maka addu'a, kuma a kullum ba za mu daina yi ma addu'a ba da irin gudunmawa da goyon baya da kake ba mu a gurare na karatuttukan addini. Mutum ne mai son addini kai, wanda mun riga mun fahimta kuma mun sani. Duk gurin da aka ce ana harkan addini, kana ƙoƙari, duk abin da kake za ka bari ka halatta. Wannan babban abu ne kuma babban ishara ne Allah yake nuna mana, ya kawo mana sarki wanda gashi sarki ne a cikinmu kuma mai son addini. Kaga wannan babban abu ne wanda sarki da kanshi zai fita ya je masallaci, a yi sallah tare da shi, a yi wa'azi tare da shi, a rufe tafsiri tare da shi. Babban abin murna ne, abin farin ciki ne a garinmu, kuma babban arziki ne Allah ya mana a wannan garin. Saboda haka Allah ya sa albarka a rayuwanka kuma ya sa albarka a kan iyalanka. Sai sarkan, wato ƙarshe, sauran sarakanmu na wannan garin mai albarka da kuma sarakai wanda suke waɗansu garuruka na musulmai gaba ɗaya, Allah ya sa albarka a rayuwanku. Allah kuma ya kare ku da wani fitina, dukkan wani fitinan da zai zo a cikin rayuwanku, Allah ya kare ku. Allah ya sa albarka a rayuwa, Allah kuma ya kare ku da sharrin masu sharri gaba ɗaya. Ya kamata mu rinƙa yi ma sarakanmu, shugabanninmu addu'a na kirki, Allah zai kawo mana alheri. Idan muna addu'a mummuna ga sarakanmu, to muna jawo ma kanmu bala'i ne. Idan bala'in ya zo kuma akan sarakanmu, to mu kanmu talakawan bai zai bari ba. Shi yasa Annabi ya ce a rinƙa yi ma sarakai, shugabanni, a rinƙa yi musu addu'a na nagari. To Allah ya taimake mu gaba ɗaya. A ƙarshe ina barka da sallah ga dukkan al'umman musulmai na wannan ƙasan da kuma na duniya gaba ɗaya. Allah ya sa a yi lafiya kuma a gama lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu. Allah ya sanya mu kuma daga cikin bayi wanda yake ‘yantawa a cikin wannan shekara, a cikin kuma wannan watan. Ina godiya sosai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ne naku Zakariya Hussaini Adamu Labbo, mataimaki na biyu ga shugaban ƙaramar hukumar Douala na biyu. Wato, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci na ƙarshen watan mai tarin alfarma mai albarka na Ramadan. Muna fatan Allah ya amshi ibadunmu gabaki ɗaya, ya kuma amshi addu'o'inmu baki ɗaya. Farko ina gode wa dukkanin malamai da suka yi mana tafsirai a masallatai da dama a wannan gari namu na Douala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya aikin da suka yi, kuma bayan haka kuma ya ba su ladan wannan aikin da suka yi. Muna matuƙan farin ciki, muna matuƙan gode musu. Domin a yau nan abin alfahari ne a gurinmu mu samu 'yan gari da suke wato ɗabbaka aikin tafsiri a masallatai, abin da a zamanin iyayenmu da kakanninmu babu su. Muna gode wa Allah na wannan baiwan da ya mana, kuma muna roƙon dukkanin matasa da su ɗauki wannan hanya, cewar mu ma kar a bar mu a baya, ya kasance matasanmu su ma kamar da ake faɗa, matasa manyan gobe, mu ma gobe mu maye gurbin wannan 'yan uwanmu ko kuma iyayenmu da suke wato tafsiri a masallatai. Bayan haka kuma ina miƙa gaisuwan barka da sallah ga dukkanin musulmai faɗin duniya baki ɗaya, ga dukkanin musulman Kamaru baki ɗaya, dukkanin musulman garin Douala baki ɗaya, musamman ga shugaban ƙasanmu Paul Biya, shi da wato Allah ya ba shi ikon jagorantar ɗin wannan ƙasa tamu ta Kamaru cikin zaman lafiya. Muna roƙon Allah ya tabbatar mana da wannan ƙasa tamu Kamaru cikin zaman lafiya. Kuma duk wanda suke da tunanin wato kawo cece-kuce a cikin wannan ƙasan, Allah ya watsar da aniyansu. Kuma Allah ya taimake mu, Allah ya daɗa haɗa kawunanmu baki ɗaya. Allah ya sa ƙasarmu ta ci gaba har inda ba a taɓa tunani ba. Ina miƙa gaisuwan barka da sallah ga dukkanin shugabanninmu musulmai da suke cikin gwamnati, musamman sakatare na biyu ga shugaban ƙasa, wato Alhaji Muhammadu Mustapha, wanda shi abin alfahari ne a gurinmu kuma babban gwarzo ne a cikinmu. Ba zan manta da Alhaji Ali Bashir ba, shi ma honorable, wanda shi ma yake taka nashi rawan gani saboda ci gaban wato Malam Bahaushe a faɗin duniya baki ɗaya. Kuma da dukkanin sauran wato shugabanni musulmai Hausawa na ƙasan Kamaru baki ɗaya. Sarakunanmu na garin Douala, ina miƙa musu gaisuwan barka da sallah. Sarkin Hausawa Alhaji Adamu Hussaini Labbo na biyu, Allah ya ja kwanansa kuma Allah ya ƙara girman kujeransa. Allah ya ƙara masa wato fasaha na tafiyar da mu kamar da addini ya karantar. Kuma sarkin, président du conseil des chefs, Alhaji Abubakar Bako, shi ma ina miƙa masa gaisuwan barka da sallah. Babban limamin garin Douala, ina miƙa masa shi ma gaisuwan barka da sallah. Ba zan manta da Alhaji Muhammad Yakubu ba, Alhaji Ridwanu, gabaki ɗayansu ina miƙa musu gaisuwan barka da sallah. To, ba zan manta kuma da iyalina ba, su ma ina miƙa musu gaisuwan barka da sallah da 'yan uwana baki ɗaya. Alhaji Suleiman Hussein Adamu Labbo, shi ma ina miƙa masa gaisuwan barka da sallah. Allah ya nuna mana baɗin baɗaɗa, kamar da Hausawa suke faɗa. Na gode muku. Ni ne naku Zakariya Hussein Adamu Labbo. Bayan haka kuma ina son in ja hankali zuwa ga matasa, musamman wannan lokaci da muke ciki na wasan sallah. Kamata ya yi matasa su yi la'akari sosai a wannan lokacin, saboda kar su je su shiga cikin wasannin da bai kamata ba ko kuma wasannin da ba su dace ba. Kowa ya lura, wato ya yi wa kansa karatun ta nitsu, saboda ya gyara tafiyansa, ya san kuma inda zai je shiga. Ko da za su shiga cikin wasanni, amma su samu nitsuwa sosai, saboda maganar rai ake yi. In yau in ka rasa ranka, ba za a dawo maka da shi gobe ba. In ka tafi, ka tafi kenan, shi kenan. Haka kazalika maganar lafiya.
Samun ciwo babu wuya, amma fitan kuma ciwo kuma na da wuya, kuma sai ka ji jiki sosai. Saboda haka wannan saƙon da nake turawa ga matasa, su samu wato nutsuwa, ko da ce za su yi wasannin sallah, su ya kasance wato wasanni da yake tafiya cikin ƙa'ida, wanda kuma zai kare musu suma lafiyansu da kuma rayukansu. To, na gode muku. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. 'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo mu ƙarshen wannan azumi na Ramadan, wanda yau dai muna 30 ga Ramadan, hijiran manzo alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina na da 1447, wanda ya dace ga 19 ga watan Maris 2026, wanda muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadodinmu, ya karɓi azuminmu. Allah kuma ya yafe kurakuranmu, Allah ya ɗaura mu akan daidai, Allah kuma ya ji ƙan magabatanmu gabaki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu daga cikin 'yantattun wannan wata mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana lafiya da walwala da kwanciyar hankali. Wayanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka yi musu gafara, mu ma tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Saboda haka 'yan uwa, abin da yake gaba gare mu na farko shine magana kan zakatul fitr, wanda zakatul fitr manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wani hanya ne na wato tsarkake kai daga zunubai na yasassun magana da aka yi da abubuwa wanda ba su dace ba. To idan mutum ya zakatul fitr ta wannan hanya, Allah subhanahu wa ta'ala zai masa yafiyan wa'annan zunuban nashi. Kuma manzon Allah ya mana bayani shine kowane mutum ana fitar masa da sa'i na dabino ko na ainihin shinkafa ko na dawa ko na gero, gwargwadon dai abincin da aka fi amfani da shi a ƙasa. Kamar mu nan mun fi amfani da shinkafa. To saboda haka matsakaicin mutum na iya ɗaukan ya cika hannunsa guda huɗu haka, shine na mutum ɗaya, wanda dai ana ƙiyastawa kan kilo 2 da rabi. Yaro ɗa ana fitar masa, hakan nan bawa ma ana fitar masa, mace ana fitar mata, namiji ana fitar masa. Sannan duk wanda ko ba ɗanka ba ne yana gidanka, kai kake ɗaukan nauyinsa, to shi ma za ka fitar mishi. To wannan kenan. Duk mutum ana fitar masa da sa'i guda ɗaya, shine kamar kimanin kilo 2 da rabi, ko kuma muddannabi guda huɗu, shine sa'i guda ɗaya. An so kuma a fitar gabanin sallan Idi, kamar irin wannan lokaci haka, mutum yana iya fitar da shi ana wato daren abin nan kenan, yammaci na ranar Idi ko daren Idi ana iya fitarwa daga yau. Wanda bai samu dama ba kuma da safe kafin ya je Idi shi ya fitar. Amma idan an je Idi wanda ya zo fitar, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaka ya bayar, ba dai zakatul fitr ba. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana. To abin da kuma ake buƙata ga mai tafiya sallan Idi, na farko shine mutum ya yi wanka, ya sa kuma kayansa mafi kyau cikin dai tufafinsa na musulunci. Sa'annan ya fesa turare, domin daga cikin abin da manzon Allah yake so a wannan duniya namu shine turare. Cewa hubbiba min dunyakum at-tib wan nisa. An so mini daga wannan duniya naku wato ainihin turare da kuma auren mata, saboda yaɗa iri, saboda kuma yaɗa alaƙa da mutane ƙabilu daban-daban masu al'ada daban-daban. Kun ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wanda suke da ɓangaren kaza ko ƙabilan kaza ko ƙabilan kaza. To kun ga wannan ba don wani abu ba ne, domin ya yawaita mabiya ne. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana. To abin da ake buƙata kenan, mutum ya yi wanka, ya sa tufafinsa mafi kyau, sa'annan ya fesa turare, sa'annan ya fuskanci me? Ya fuskanci masallaci yana kabarbaru, yana Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Takbir ba za a daina shi ba sai limami ya zo a wato farfajiyan Idi, a guri da za a yi sallan Idi. Kasancewan sallan Idi ba a yin shi a masallaci, sai dai idan akwai ruwa za a yi amfani da masallatayya, amma idan babu ruwa, To ana amfani ne da ainihin fili wanda yake a buɗe, wato farfajiya, bayan gari, son samu kuma bayan gari. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Idan mutum ya zo gurin sallan Idi, ba a yin nafila kafin sallan Idi, ba a yin nafila, zuwa ake a zauna a kama takbirat, a yi ta kabarbaru har lokacin da limami zai zo. Idan liman ya zo, shikenan kowa ya shiru a saurari zuwan liman. In liman ya zo, a yi sallah da shi. Sa'annan bayan an yi sallah da liman, liman zai gabatar da huɗuba. Na daga cikin kurakurai da muke yi, mutane saboda gaggawa da rashin haƙuri, da zarar liman ya yi sallama, she ku ga wasu mutane sun ɗauki dardumansu ko sallayansu, sun tashi suna fita filin Idi. Wannan ba daidai ba ne ba. Ina da kyau duk wanda ya zo sallan Idi ya yi haƙuri, ibada ka zo yi, kana cikin lada. Saboda haka ka yi haƙuri a yi sallah da kai, sa'annan ka saurari huɗuban liman. Wannan yana da muhimmanci sosai. Da ya manzo Allah ya ce har mata wanda suke cikin yanayi na al'ada da wanda suke cikin hali na biki za su halarci sallan Idi, amma ba za su yi sallah ba, za su dai fa'idantu da addu'o'i da za a yi, wanda wannan addu'o'in za su gangami kowa da kowa. Yau muna da bukata, muna bukatan lafiya, muna bukatan kwanciyar hankali, muna bukatan wadata, muna bukatan abubuwa daban-daban. To saboda haka lokaci ne na karɓan addu'a, bai kamata ba mutane su dinga gaggawa, a yi haƙuri a saurari huɗuba. A ƙarshen huɗuba kuma limami zai addu'o'i na alkhairi ga wato mutane gabaki ɗaya. To wannan kenan. Kuma an so idan mutum ya zo ta wani hanya yayin da yake zuwa sallan Idi, wurin komawa kuma shi ya yi, sai ya canja hanya, kar ya zamto hanyar da ya zo a bisa wannan hanya kuma zai koma. Wannan na daga cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan sallah kuma shikenan an buɗe fage na ziyarce-ziyarce, abokanai, 'yan uwa cikin addini, 'yan uwa na jini, a yaɗa sallama, a jingai ma juna abin nan tahni'a, shine wato murnan sallah, taqabbalallahu minna wa minkum, a jingai ma jama'a tahni'a. Sa'annan kuma a ziyarci marasa lafiya, a ziyarci wato manya-manyan manyan gari masu ragama a hannunsu, su ne kamar shugabanni, sarakuna da ainihin limamai. Kuma muna kira ga ainihin 'yan uwanmu limamai da ainihin almajirai da ainihin malamai, wato a so juna, mu nuna ma juna ƙauna. Yauwa, mu yi ƙoƙari mu yi faɗa da zukatanmu, saboda shi zuciya baya kai mutum zuwa ga alkhairi. Kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Innan nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi, inna rabbi ghafurur rahim." Saboda haka zuciya ita mai umurtan mutane ne da abubuwa marasa kyau. To mu yi ƙoƙari mu zama samfuri na alkhairi, mu zama wato ainihin exemplaire, mu zama wanda dai suke yaɗa alkhairi a matsayinmu na malamai, matsayinmu na almajirai, mu so junanmu, mu so kuma sa'an nan dukkan mabiyanmu, dukkan almajiranmu, ya zamanto akwai soyayya tsakaninmu da su. Sa'an nan kuma ina jan hankalin 'yan uwa masu yaɗa abubuwa a kafafe na labaru, abubuwa marasa kyau. To fa mutum ya sani cewa duk abin da ka yaɗa, manzo Allah ya ce, "Man dalla ala khairin ka fa'ilihi." Duk wanda ya nuni ko ya yaɗa wani abu na alkhairi, to yana samun ladan duk wanda wato ya aiki da wannan abun, tare da cewa ba a rage masa lada. Hakan nan duk wanda ya yaɗa wani abu na sharri, to yana samun kamasho na zunubi na duk wani wanda ya yaɗa wannan abun, ya ɗauka daga gurinsa, shi ma ya tura gaba, wannan ma ya tura gaba, wannan ma ya tura gaba. To shi yasa mu zamto cikin masu yaɗa alkhairi, masu yaɗa wa'azi, masu yaɗa abu na alkhairi, masu yaɗa abubuwa na tarbiyya wanda zai tarbiyyantar da mu, ya tarbiyyantar da ainihin 'ya'yanmu, ko zai shiryar da mu, ya shiryar da ainihin 'ya'yanmu. Amma duk wani abu na sharri, duk wani abu na batsa, duk wani abu na rashin mutunci, duk wani abu na karanci, idan aka turo maka, kai ka share shi, kar ka tura shi gaba. Wannan kenan. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu, Allah kuma ya taimake mu. Sa'an nan akwai abubuwa wanda ake gudanarwa a bayan sallah, shine ba hana mutum ya yi murnan sallah ba. Ta amma ai murnan sallan ma dole a musuluntar da shi, a yi shi a musulunce. Allah subhanahu wa ta'ala bai hana mana murnan sallah ba, to amma a yi shi a da'iran musulunci, a yi shi a da'iran ma'aruf. Kar mu je muna kwafan abin da wasu suke yi, muna kwaikwayon abin da wasu suke yi, wanda ba al'adunmu ba, ba da kuma cikin shari'an musulunci ba. Saboda haka kowa ya yi hattara, kowa ya kula. Duk abin da za ka yi na murna ya zamto cikin shari'a. Kar ka fita cikin wajen shari'a, ka je kana yin abubuwa na haramu, abubuwa da Allah ya haramta, abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta a matsayin kana murnan sallah. To Allah subhanahu wataala ya taimake mu, Allah kuma ya ɗaura mu akan daidai, Allah subhanahu wataala ya karɓi ibadodinmu. Muna yi ma kowa da kowa barka da sallah.
Taqabbalallahu minna salihal a'mal, wa ghafara lana ma taqaddamna wa ma ta'akhkharna min adh-dhunub wal khataya waz zallat. Innahu sami'un qaribun mujibud da'awat. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan uwa, mun gode da yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake haɗa mu kuma a wani lokaci. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan.